لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan ɗan guntun lokacin kafin shugabanni su zo, zan gabatar da ɗaya daga cikin malamanmu ya zo ya yi mana karatu, shine Sheikh Nazir Isa. Tare da shi akwai rakiyar Alaramma Nu'man, Luqman ne, Nu'man. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Saboda me? الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجة وحط عنهم من سماء العقل كل حجاب من سهاب الجهل، حتى بدت لهم شموس معرفة رأوا مخدراتها منكشفة. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام، من خصنا بخير من قد أرسل وخير من حاز مقامات العلا، محمد سيد كل مقتفى، العربي الهاشمي المصطفى، صلى عليه الله ما دام الحجاء يخوض من بحر المعاني لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهه بأنجم في الاهتداء. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi maza da mata da muka haɗu a wannan katafaren bagire a garin Maraɗi domin wa'azin ƙasa, muna yi maku addu'a Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mu albarka. Allah yi mamu gamdakatar kuma Allah mamu jagora. ‘Yan uwana musulmi, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, yau muna 7 ga watan Rajab, Hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna 28 ga watan Bature, miladiya Isa ɗan Maryam shekara 2025 in ya inganta. ‘Yan uwana musulmi, ba abin da ya fi cancanta ya yi dacewa ga musulmi cewa ya bi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda muna wani lokaci, muna cikin wani yanayi, muna cikin wani rudani, muna cikin wata kiɗimewa ta cewa ‘yan bid'a sun sanyo kai sun yawa. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki kuma ya tabbatar mana da cewa babu wani wanda ya dace, ya cancanta, ya kamata mu bi ya zamanto malaminmu, ta kasance maganar kawai yankan wuƙa kawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wasu suna nan su ‘yan bid'a ne, ‘yan ƙirƙire-ƙirƙire ne, masu yamuƙo da rakuto abubuwa daban-daban su kawo a cikin addini ba tare da Allah ya musu umarni ba. Alaramma, idan ka diba Suratu An'am, za ka ga ayar nan wadda malamai suka saya ma suna ayatul huququl ashara, yayin da Allah yake faɗa ya raye cewa wa anna hadha sirati mustaqiman.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Na'am.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Saboda mi?
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Ubangijinka Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a daidai gaban wannan aya, tun daga aya ta 151 da aya ta 152 da aya ta 153, tun farkon faɗa Allah qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum har zuwa wannan aya da Allah ya karanto, wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanyata. Umarni ne, tunatarwa ne, kan kunne ne, gargaɗi ne, wa'azi ne, hannunka mai sanda ne daga Allah Ubangiji maɗaukin sarki. A cikin littafin shi da girma a Surat An'am, Allah yake cewa wa anna hadha, lalle wannan, sirati, ita ce hanyata, wato hanyar Allah, abin da Allah yake so, abin da Allah ya yarda da shi, mustaqiman, hanyar Allah miƙe take, daidaitatta take, babu kwane-kwane, babu lankwashe-lankwashe, babu munayici, babu karkace-karkace. Mustaqiman, Allah ce fattabi'uhu, to ku bi ta, kar ku yarda, ku yi hankali, ku yi hattara, a yadda hannunka mai sanda, kakka yarda ka bi an hanyoyi wanda shaitan zai raya ba, ko wasu shaidanu daga cikin mutane wanda suke ƙirƙire-ƙirƙire, wanda suka ce su ba su yarda ya faɗa a cikin littafin shi mai girma, ba su yarda ba da abin da manzon Allah ya zo da shi ya karantar a cikin sunnar shi ingantatta, suka ce su dole sai sun yi ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addinin musulunci. Allah ya ce mustaqiman fattabi'uhu. Abin da ake buƙata a gare ni, abin da ake buƙata a gare ka alhamma, abin da ake buƙata a gare ni, kawai ana so mu karantarwa ta Alƙur'ani, ana so mu ɗauki abin da manzon Allah ya zo da shi, kamar yadda Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhuduhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Saboda mi, Allah ramma? Yaya Allah yake?
إن الله شديد العقاب.
Cikin sarki wannan aya, Allah ya ce wa ma duk manzon Allah ya zo muku shi yana mai muku wa'azi da tunatarwa da gargaɗi hannunka mai sanda, cewa kai tsaye ɗan aike daga Allah. Allah ce fa khuzuhu, ku cabbe shi, ku riƙe shi, ma nahakum anhu, abin kuma ya muku hani a kai, to ku hankali, fajtanibuhu, ku kyamaci wannan abu. Fajtanibuhu ai kakka yarda ka ba bid'a su kasance a kanka. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ce fajtanibuhu, ku ƙaurace ma wannan abin, ku kyamace shi. Allah ya ce idan kuka yi haka, shi ba zama alkhairi a gare ku. In kun bi karantarwa ta Annabi Muhammad kun ƙaurace ma abin da ya hana ku, to ku sani cewa alkhairi ne a gare ku. Amma in ba haka ba, to ku sani cewa inna Allah shadidul iqab, Allah da tsananin iqabi. Shine Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Ga hanya Allah bi kasa, ka ce kai yarda ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce kai baka yarda ba, sai ka bi wasu ɗan hanyoyi, sai ka bi wasu ɗan Shehu shehu, wasu masu balaluwa su kwashi wanda suke da su wai su kai su aljanna. Alhalin Allah Ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar mu da cewa wannan ranar kowa yana ta ƙarshe ne, kowa aikin da ya aikata zai tserata da abin da ya aikata na alkhairi. Allah ya ce wala tattabi subula fatafarraqa bikum an sabili, sai ku rarrabu ku watsu daga hanyar Allah wanda take guda kaka. Haka Allah ya faɗa a suratul Anfal. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Wala tanaza'u.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتذهبوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Fatafshalu. Me za ku yi?
واتقوا الله.
Wasbiru.
واصبروا.
Saboda mi?
إن الله مع الصابرين.
Ubangijin ka Allah madaukakin sarki yake fara a suratul Anfal. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Ku yi ma Allah da'a kuma ku yi ma manzansa da'a. Allah ya ce ku zo ku yi hankali. Wala tanaza'u, ku yarda ku samu wato fitina da tashe-tashen hankali da rashin fahimtar juna wanda zai kai ku ku ɗora gaba da ƙiyayya. A ku musulmi ɗan uwan juna ne. Ku musulmi kan ku haɗe yake. Ku musulmi wato kamar katanga ce ɗaya kuke, birgi na bin birgi, babu hatsaniya da rarraba kan rarraban kanu a cikin ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. Musuluncin ku guda ɗaya ne, annabin ku ɗaya ne, Allahn ku ɗaya ne, littafin ku ɗaya ne, alƙiblar ku kuma guda ɗaya ce. Shine Allah Ubangiji madaukakin sarki ce wala tanaza'u fatafshalu, sai ku samu mi? Sai ku samu aka, sai ku samu cewa kun yi rauni, ku ta zabari na musulunci sai ya tafi. Allah sai ya ce wasbiru, ku yi haƙuri ya ku bayan Allah, ku yi haƙuri ƴan uwana musulmi, mu riƙe sunna ta Annabi Muhammad, mu bi karantarwa ta Alƙur'ani, saboda Allah yana faɗa cewa wala tattabi subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce zalikum, wannan wasiya ce, wannan wa'azi ne, wannan gargaɗi ne, wannan hannunka mai sanda ne daga Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan tunatarwa ce daga Allah, saboda idan kun bi karantarwa ta Alƙur'ani za ku samu jin tsoron Allah, saboda idan kun bi karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabbas za ku kasancewa ku bayan Allah ne masu jin tsoron Allah. Shi ne Allah bani madaukakin sarki ke cewa wasbiru, ku yi haƙuri, saboda ni inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Allah Muhammad kaji ba a suratul Nisa, Allah sai da ya kira masu imani, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير